Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. ‘Yan uwa masu albarka, mun sake dawowa wannan karan, amma kafin mu ci gaba bari mu ɗan muku waiwaye. A baya mun yi magana akan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fuskanci ƙalubale na hijira, ya baro mahaifarsa Makka ya koma Madina, kuma ya baro komai nashi a cikin garin Makka domin gudu ne na tsira da ranshi. Hakanan mabiyansa ba su iya ɗauko dukiyoyinsu da kayayyakinsu ba sai ɗan abin da ba a rasawa. Amma waɗanda ba musulmai ba, Ƙuraishawa da suke da iko da Makka, sun yi amfani da wannan dama wajen danne dukkan abin da yake mallakan musulmai ne. To a yau za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gina al'umma a garin Madina, al'umma wacce ta fahimci menene zalunci, menene adalci, kuma yaya za a yi a samar da al'umma wacce take ba ta goyon bayan zalunci, ba ta agaza wa zalunci, tana ƙoƙarin gina rayuwa akan daidaito da adalci domin samar da zaman lafiya. Bari mu fara da nuna muku wata ƙa'ida da suke cewa in kana so ka zauna lafiya, to ka yi tanadi ma yaƙi. Wannan wata ƙa'ida ce ta masana waɗanda suke magana akan zaman lafiya a duniya. Sukan ce domin wanda bai son zaman lafiya dole sai an yaƙe shi domin a danƙwafar da shi ya zauna lafiya. To a bisa wannan dalili ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gina al'umma wacce na farko tukun ya nuna mata adalci a matsayin shine ƙa'ida ta zaman lafiya. Adalci yana fara samuwa ne idan mutum yawa kanshi adalci, sannan ya yi wa abokan hulɗar shi adalci, sannan uwa uba ya yi wa mahalicci adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ya fara gina al'ummarsa ta Madina a kai shine su zama masu adalci a saye da saidawa da magana. In ka duba ayoyin da suka sauka na Alƙur'ani, mafi yawansu sun sauka ne a Madina, domin surorin Madina sun fi na Makka yawa. Rayuwar Madina ta fi faɗi, an fi yin ƙoƙarin karantar da an fi ƙoƙarin karantar da zamantakewa da mu'amala a Madina fiye da Makka. A Makka an yi ta ƙoƙarin nuna wa mutane wane ne mai wannan duniya, wa ya halicci wannan duniya, kuma menene makomar wanda ya yarda da shi, menene makomar wanda bai yarda da shi ba. To amma a Madina rayuwa ta faɗaɗa, an samu al'umma wacce tana da wurin zama, ba ta tunanin saboda imaninka za a yaƙe ka ko za a kashe ka, sai dai daga waje ba daga cikin gida ba. Na'am, an samu munafukai a cikin Madina waɗanda suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin gida, amma ta ƙarƙashin ƙasa. Ba su da ƙarfin da za su fito su nuna ƙiyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma an samu Yahudu waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Amma abin da ya fara yi da farko shine ya shiga yarjejeniyar zaman lafiya da su. Wannan yarjejeniya ta zaman lafiya, abin da take nunawa shine kowa yana da ‘yanci ya yi abin da ya fahimta, ya yi rayuwa yadda ya fahimta ba tare da ya tsokani maƙocin shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama, in ka duba wasiƙatul Madina, zaka ga ya bayyana musulmai a matsayin al'umma ce guda ɗaya, Yahudu su kuma al'umma ce, kuma wanda ya shiga yarjejeniya ta zaman lafiya da musulmai, to kaman ya shiga yarjejeniyar zaman lafiya da Yahudu waɗanda suka shiga yarjejeniyar zaman lafiya da musulmai. Kana kuma wanda ya shiga yarjejeniyar zaman lafiya da su Yahudawa, to shi ma kamar ya shiga yarjejeniyar zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da musulmai ne. Wato akwai abin da ake kira hilfu ko alliance. Wato su Yahudu da allies ɗinsu, wato da magoya bayansu, sun yadda za su zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lafiya a Madina, shi ma kuma da magoya bayansa sun yadda za su zauna da Yahudawa lafiya. Wannan a ɓangare guda kenan. A ɓangare na biyu akwai waɗancan mutanen Makka waɗanda su kuma ba su yadda da tahowar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi, ya zo ya kafa kansa ba, don haka suna ganin za a yi tashin hankali. Haka su har yanzu abokanan yaƙi ne. An fara yaƙi na farko saboda zalunci da suka yi a Makka na ƙwace dukiyoyin musulmai da suka yi hijira suka zo Madina, suka bar dukiyoyinsu a baya. Wannan dukiya da aka danne, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama don ya karya zaluncinsu aka yi yaƙin Badar, wanda suka sha da ƙyar, waɗanda suka mutu a cikinsu suka mutu, waɗanda suka sha da ƙyar suka gudu. Wannan ya sa bayan sun koma ba su haƙura ba, suka dawo suka nemi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanensa ta hanyar gangami su taho a yaƙi wanda ya jawo yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu yana da darussa da dama da zai nuna mana. Na farko dai za mu gane cewa lallai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba shi ne ya nemi tashin hankali ba, ba shi ya nemi a yaƙi ba, shi aka biyo har Madina, domin Uhudu tana cikin Madina. Ko kuma ka ce a wancan karan tana bayan Madina, tana gefe. To da suka taho, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fita ya fuskance su domin ya magance wannan zalunci da suka zo yi, ya nuna musu ba za su iya yin komai ba. Na biyu kuma mun samu darasi babba a yaƙin Uhudu na kasancewar saɓa wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana iya rusa al'umma. Domin lokacin da aka je ya tsara musu fagen daman yanda za a gudanar da yaƙin, ya ajiye mahaya akan wani dutse da ake kiran shi Rummat, Kana kuma ya fuskanci mayakansu daga ƙasa. Waɗannan rumat, wato masu kibau, suka zama suna ba da kariya ga waɗanda suke yaƙi a ƙasa. Amma waɗannan waɗanda aka ajiye su akan dutse suna harbi da kibau, an ba su wani umarni na soja cewa kada ku bar wannan waje, sawa'un mu ke nasara ko ku ana nasara a kanmu. To amma da yake Allah ya ƙaddara cewa wannan yaƙi zai karye wa musulmai daga baya bayan sun fara nasara, to sai ya zama na sun saba umarni, sun ɗauka cewa an ce ne kar su bar wajen don samar da nasara. Amma yanzu tun daga nasara ta samu ana ta ɗiban ganima, sai suka sakko, mafi yawa daga cikinsu suka sakko, sai 'yan kaɗan daga cikinsu ne suka fahimci umarnin suka tsaya. Wanda a lokacin Khalid ibn Walid bai musulunta ba, yana cikin mayaƙan Qurayshawa, ya ɗauki wasu daga cikin mayaƙa suka yi kewaya suka yi wa musulmai mummunar ɓanna. Wannan ya nuna mana saɓa wa umarnin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kawo cikas a cikin al'umma. Sannan masana tarihi sun yi ta tattauna shin Uhudu nasara aka ci koko wato haɗuwa ce a yaƙi. Abinda mafi yawa suka fahimta wanda shine daidai, wato shine nasara ce, domin ta nuna matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda har da an tafi ana yaɗa cewa ma an kashe shi, har Allah ya saukar da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadu ba wani ba ne illa manzo wanda kafinsa manzanni sun riga sun shuɗe. Amma abin tambaya, idan ya tafi za ku dinga komawa ne, za ku juya ku koma kan abin da kuke kai da? To yanzu bayan yaƙin Uhudu akwai abubuwa da suka biyo baya. Shine abin da ya sa na kawo maganar Uhudu don mu fahimci abin da ya biyo baya na warware sulhu da su Yahudawa suka yi. Domin suna tunanin cewa a'a, ai an ci nasara a kan shi a yaƙin Uhudu, da haka ba shi ne annabin da ya kamata su yi wato yarjejeniyar zaman lafiya da shi ba, suna ganin kamar zai zama babu riba. Wannan kuma shine ya haifar da yaƙin da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Yahudun a Banu Qainuqa da Banu Quraiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je kewaye su a ganuwarsu. Ƙarshe dai suka ga bayan da za a yi, suka yi saranda, suka miƙa wuya a kan sharaɗin su fita su bar Madina. Har suka koma Khaibar, wanda za mu zo ga yadda aka yi a bayan wato manzon Allah sallallahu alaihi sallama da su a rayuwarsa da kuma lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi. Amma yanzu babban abin da muke so mu fahimta shine yaya Madina ta kasance bayan yanzu an kafa al'umma. Abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ƙoƙarin bisa umarnin Allah ya tabbatar da mutane ba sa cin haƙƙin junansu, suna tsare mutuncin junansu, suna kuma yin ‘yan uwantaka a tsakaninsu, Don haka ma farkon abin da aka fara yi shine aka yi ta'aha. Wato ta'akhiyun shine wato haɗa 'yan uwantaka. Sai a ɗauko mutumin da yake ya yi hijira daga Madina ya zo Makka, sai a haɗa shi 'yan uwantaka da mutumin da yake Madina domin ya taimaka masa. Kai baƙo ne, baka da gida, baka da gona, baka da rumfar kasuwa. Wannan ɗan gida ne, ɗan gari ne, yana da gida, yana da gona ko kuma rumfar kasuwa ko duka biyu. Idan ya baka masauki a gidan shi, to an samu taimako, an samu taimako ko taimakawa wanda zai sa rayuwarsa ta tsaya da ƙafarta har ya fara shi ma samun abin hannunsa. Wannan ya ba da gudunmawa mai tsoka wajen samar da al'umma a garin Madina. Da kuma abu na biyu da aka sanya shine ya zamana cewa mutanen nan sun fahimci yanda ake zamantakewa ta zaman lafiya. Idan muka duba Suratul Hujurati, za mu ga abubuwan da aka ɗora su a kai na zamantakewa da riƙe wato mutuncin juna. In ka ɗau misali, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a yaɗa jita-jita ko kuma a karɓi labarin waiwai ko kuma a yi aiki da abin da ba a sani ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a yi izgili ma juna. La yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Kada wasu mutane su yi wa mutane ba'a, domin ta iya yiwuwa sun fi su alheri. Sannan an hana a yi giba, wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan. An hana a ɗauki labarin ƙanzon kurege, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Waɗannan duka dokoki ne da aka sanya waɗanda suke sa mutum ya mutunta ɗan uwansa domin a zauna lafiya. Idan muka ɗauki wannan muka kwatanta da rayuwarmu ta yau, sai ka ga daga cikin abin da yake kawo tashin tashina musamman a ƙasashe da aka bar kafafar sadarwa ta zamani, wato kafafen da ake kira na sada zumunta na zamani, wato social media, za ka ga a irin waɗannan ƙasashe babban abin da yake kawo rigingimu shine labarin da ake yaɗawa a waɗannan kafafe na tayar da hankali da cin zarafi da tsokana da zage-zage da labaran ƙarya. Waɗannan abubuwa tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun ba irin waɗannan kafa an saukar masa da ƙa'idodi na zamantakewa. Kada ka yi gibar ɗan uwanka, ma'ana kar ka tattauna laifinsa a bayan idon shi. Ko da a ce kuwa laifin nan gaskiya ne, idan ka yi tattauna laifinsa da gaske yana aikatawa, ka yi giba. Idan ka faɗa abin da baya aikatawa, ka yi buhutan. Waɗannan abubuwa an hana su domin a samar da al'umma mai ƙoƙarin zama lafiya a tsakanin 'yan uwa.
Wannan kuma shi zai sa a iya zama lafiya da waɗanda ba aƙida ɗaya ba, ba imani ɗaya ba. In na ce aƙida, ina nufin musuluncin gaba ɗaya shine aƙida. Ba a cewa a cikin musulunci da mai cewa la ilaha illallahu da mai cewa la ilaha illallahu aƙidarsu daban-daban. A'a, ta iya yiwuwa a samu mazhabar aƙida, ma'ana fahimtar da wani ya yi wa aƙidar, a cikin aƙidar a ce wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. Wayannan mazahib ba sa hana a zauna lafiya. To a wancan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa al'ummar ta fahimci waɗannan saƙonni na ƙoƙarin zama da juna lafiya da mutunta juna da tsare haƙƙin juna. Idan an zo an duba za a ga cewa cikin karantarwar da yake musu yana nuna musu cewa wato wani zai shiga aljanna saboda kyakkyawar mu'amalarsa da 'yan uwa, wani kuma zai shiga wuta saboda mummunar mu'amalarsa. Har yana nuna cewa akwai mutumin da zai je lahira da ayyukan ibada cikakku, amma zai ƙare a wuta saboda taɓa haƙƙin bayin Allah. Da yawa daga cikin ku kun taɓa jin hadisin Muflis, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin kun san ma wane ne wato wanda yake matsiyaci? Suka ce matsiyaci a cikinmu shine wanda bayi da kwabo, bayi da kayan kwabo. Sai ya ce a'a, matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo gaban Allah, zai je lahira gaban Allah, yana da azumi, yana da sallah, yana da hajji, yana da, amma sai ya zo da haƙƙin wannan, ya zub da jinin wannan, ya taɓa dukiyar wannan, ya zagi wannan, ya ci zarafin wannan, ya shiga haƙƙin wannan. Sai a ɗauki kayan ayyukansa na ibada, fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi hatta idza faniyat hasanatuhu, har sai lokacin da kyawawan, wato sai a dinga ɗaukan kyawawan ayyukansa ana ba wannan, ana ba wannan, ana biyan wannan, har sai lokacin da kyawawan ayyukan nasa suka ƙare. To shikenan, ukhidha min khatayahum faturihat alaihim, sai a ɗauko zunubansu kuma a fara ɗaukan zunubansu. Ya cuci wannan, sai a ɗiba daga zunubin shi wanda aka cuta a lafta masa. To sai ya zama yanzu ba shi da aikin ƙwarai sai zunubi. Don haka faturi hafin nari, sai a jefa shi a wuta. Kaga wannan gina al'umma ce wacce take ƙoƙarin tsare haƙƙin juna, wanda shine tushen zaman lafiya. Babu al'ummar da za ta iya zama lafiya da maƙotanta matuƙar ita ba ta zauna lafiya da kanta ba. Abin da yake sa al'umma ta iya zama da kanta shine ya zamana suna da zaman lafiya a zukatansu. Tunanin zaman lafiya yana nan a cikin zukatansu. Duk mutumin da bai zauna lafiya a zuciyar shi ba, ba zai iya zama lafiya a gidan shi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da fifiko akan jihadun nafsi. Mujahadatun nafsi wani abu ne wanda malamai duka sun yadda da shi, sun yadda cewa yana cikin abubuwa masu ƙarfi da musulunci ya koyar, kuma yana cikin abubuwan da suke samar da nagartattun musulmai waɗanda za su zauna lafiya su kuma samar da zaman lafiya.
Misali da za ka ɗauka a nan shine, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo daga yaƙi, sai yake cewa mutanensa, mun dawo daga ƙaramin yaƙi, saura babban yaƙi. Sai suka ce, menene kuma babban yaƙi, wato babban jihadi? Sai ya ce jihadin nafsi, wato yin ƙoƙarin gyara zuciya. In ka duba cikin Alƙur'ani za ka ga gyaran zuciya yana daga cikin manya-manyan abin da Alƙur'ani ya yi magana a kai. Kuma yana daga cikin abin da Alƙur'ani ya nuna Allah yana yi wa mutane ilhamarsa, yana karantar da mutane a zukatansu su koya. Shine fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya sanar wa nafsin wa ma sawwaha. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wato Allah ya halicci rai ya daidaita ta, sai ya nuna mata abu biyu. Wato ya nuna mata abin da yake daidai ɗinta da ba daidai ba. Sai ce wanda duk ya tsarkake zuciyarsa to haƙiƙa ya ci nasara. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ta koyar da al'ummarsa mahimmancin tsarkake zuciya ta hanyar ya nuna musu hatsarin furta maganar da baka ji ba baka gani ba. Ya ce wa Ma'azu, kuffa alaika hadha, ya kama harshensa ya ce ka kame wannan. Mutane suna sake bakinsu su ta fesa gubar da take kan harshensu a tsakaninsu, sai ka ga bala'i ya tashi, an daɗe ba a magance shi ba, ya lankwame rayuka da zukata, amin da dukiya. Saboda haka wajibi ne ga wanda yake so ya kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama ya samar da akala, ya sa wa harshensa akala, bai faɗan magana sai alheri, kamar yadda ya koya wa jama'arsa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗa abin da yake alheri ne ko ya ja bakin shi ya yi shiru. To gina wannan al'umma da manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya zo ya yi ta samo asali ne wajen gina iyali da ya yi. Farkon abin da aka fara saukarwa a Madina bayan mu'amala ta kasuwanci, an samar da mu'amala ta zamantakewa a cikin iyali. Farko manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Wanda ya fi ku alheri duka shine wanda ya fi ku alheri ga iyalansa. Wa ana khairukum li ahli, kuma ni ne na fi alheri ga iyalaina. Ba a samun zaman lafiya ga mutumin da gidan shi babu zaman lafiya, bai iya samar da zaman lafiya. Yaran da suka taso suka wayi gari a gidansu kullum dambe ake yi tsakanin baba da baba, za su zo su zama 'yan tashin hankali a cikin unguwanni. Hanyar da ake yi a samar da zaman lafiya a cikin gidaje shine a samar da daidaito tsakanin mata da miji na wajen haƙƙi, ya zama na kowa na da haƙƙi kuma ya san haƙƙin ɗan uwansa. Idan mazaje suna kare haƙƙin mata, mata suna kare haƙƙin maza, za a samu iyali mai nagarta. Shi ya sa ma Allah ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Su mata suna da irin kwatankwacin haƙƙin da yake kansu, amma a kiyaye ma'aruf. Ma'aruf shine abin da shari'a ta sanya a dokance ta ce kaza wajibi ko kuma kaza haramun ko kaza ya kamata. To wannan ana kiran shi al-ma'arufu shar'an. To akwai kuma al-ma'arufu adatan, abin da al'adar mutane ta ɗauke shi kirki, to lallai ya zama kamar ibada. Shine ma'anan adatul baladi kas sunnati in wafaqatis sunnata. Al'adar mutane kamar sunna ce in ta dace da sunna. Ma'ana al'adar mutane ba ta zama aibi matuƙar ba ta ci karo da usul da fundamentals da tushe na shari'a ko na sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Amma kuma ba dama a ce mu zauna a rayuwarmu ko da yaushe muna tare, amma a ce babu na gaba, wannan zama ba zai yiwu ba. Dole ne a samu wane ne na gaba a tsakaninmu. Shi yasa sai aka ce walin rijali alaihinna daraja. Maza suna da ƙarin mataki na taklifi, shine daraja anan. Suna da ƙarin matsayin ɗawainiya akan mata. Wannan ɗawainiya Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ta da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu akan mata saboda abin da Allah ya sanya fifiko tsakaninsu, kuma saboda abin da suke ɓaddawa na dukiya. To manzo Allah sai ya samar da maza waɗanda suke da ma'anar maza ne su, suka kewaye shi, yana nuna musu yanda za su iya tsayawa da ƙafarsu wajen kulawa da iyalansu. Idan mun fahimci abin da ake kira iyali, kuma muka samar da nagartaccen iyali, to za mu samu ‘ya'ya nagartattu waɗanda za su samar da hukuma mai, wato al'umma mai nagarta, wanda kuma za su iya raba wa duniyar da take maƙotaka da su irin wannan nagarci saboda a zauna lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samar da zaman lafiya a duniya idan mutum ya fahimci yanda ya samu Larabawa a warwatse, ya tattaro su ya mayar da su al'umma ɗaya. Idan Allah ya kai mu karo na gaba, za mu duba mu ga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi tarbiyyar matasa wajen samar da gudunmawa akan zaman lafiya a zamantakewa, da kuma yanda ya samar da hangen nesa a cikin matasa domin su gaji dattawansu da ke gaba da su. Muna godiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.